Insha Allah nan gaba za a samu damar, ko da an samu, za a samu damar kai su ga hukunci, sannan kuma za a ɗauki hukunci tsauri ba ga matakin gwamnati kaɗai ba, har kuma al'umma, wato mazauna gari. Ana ta ƙoƙari dai ana wayar da kan jama'a, dan ka san da mu a arewa ko kuma a nan jihohinmu, idan aka samu yarinya an yi mata fyaɗe sai a ta rurrufe abin, a ta ɓoɓɓoyewa.
Gudun tsangwama.
Ba a so a fitar da abin saboda stigmatization. Amma yanzu ana ƙoƙari ana wayar da mutane da iyaye, saboda idan abin ya faru a fitar da shi fili, sannan kuma a yi ƙoƙari a su kuma a ɓangaren 'yan sanda ko kuma su kotu, judiciary kenan, a yi ƙoƙari duk wanda ya yi fyaɗe a samu a yanke mishi hukuncin gaggawa ba tare da sai an ɓata lokaci ba ko kuma an kashe kuɗi masu yawa, duba da yawancin waɗanda ake yi ma fyaɗen yawanci za ka ga yara masu ƙarfi ba ne, so kuɗin da su kotu ma su yi abin nan ba su da shi. So dole sai an sa tsatsauran matakai domin a samu a yi maganin abin da yake faruwa a yanzu. Kuma ƙungiyoyi na sa kai, wato community based ƙungiyoyi, sun fito ana ta ƙoƙari a yaƙi da wannan fyaɗe da ya yawa, har dai wanda ake yi ma ƙananan yara, wanda ake ganin ya yi yawa, ko ƙungiyoyin asiri ne ko wani abu ne yasa suke yin wannan abubuwan, to ba a sani ba. To nan da yake gaskiya an ɗauki tsatsauran matakai, wanda yau ma, yau ɗin nan sai da muka je State Assembly muka kai kukanmu cewa a yi ƙoƙari a zartar da hukunci mai tsauri kamar na life imprisonment ko kuma na hanging, yadda zai ba sauran masu niyyar yin fyaɗe ko kuma masu yin fyaɗe su ji tsoro su daina.
Gaskiya. Kuma jiya mun tattauna da wato Mansura Isa, a cikin tattaunawa namu da muka ambaci counseling, ta ambato mana First Lady ta Kebbi State take cewa da akwai call lines wanda aka samar da su yanda ake a Turai, saboda wani zubin ba wai a hukunta ma wanda ya yi ba, a'a, a kula da lafiyar kwakwalwar ita wanda aka yi wa faɗin shine ma kan gaba. So ba mu
Eh, gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan. Ba kuma akwai wannan tanaje-tanaje da akwai layukan waya, sannan kuma an je asibiti ma akwai inda ake ajiye su, sannan in ko ba yan makwabtanka aka yi ma, zaka ko a anguwa ne aka yi, zaka iya kiran wa'annan lambobin domin su samu taimako. Da za a yi shine a kai yarinya asibiti, kuma a yi ƙoƙari a sa 'yan sanda ciki a binciko domin a kamo wanda ya aikata wa'annan al'amuran. Tunda dama ita Her Excellence tana cikin mutanen da ke gwagwarmaya a cikin matan gwamnoni akan wannan a kawo ƙarshen cin zarafi da ake ma 'ya'ya mata. To dama akwai waɗannan abubuwan a ƙasa da baki ɗaya. To ana ci gaba dai da aiwatar da irin wannan, wanda duk cases da aka samu yanzu suna nan dai ga hannu, ana ƙoƙarin a zartar musu da hukunci kamar yadda ya kamata.
To kuma na ji kin ce kun je majalisa yau. Ban sani ba ko koken naku ya samu shiga?
Eh, mun je majalisa inda muka samu karbuwa da muka je majalisa, amma mun samu speaker na Kebbi State House of Assembly kenan, da deputy speaker da kuma sauran members baki ɗaya. Duk mun same su, wanda muka zauna muka tattauna da su, wanda kuma suka ce mana insha Allahu wannan ƙuduri namu na a riƙa hukuntar da waɗanda suka aikata fyaɗe su ma yana cikin abin da suke aiki a kan yanzu. Insha Allah za a sashi a cikin doka, wanda duk wani wanda ya aikata fyaɗe zai samu horo mai tsanani, wanda insha Allah ba zai ƙara ba. In kuma dama ya
Muna jin ki. To, bismillah, muna jin ki.
Eh, Saboda shi dama harkar fyaɗe ya riga ya zama ruwan dare yanzu. Ruwan dare kamar abu ne wanda yake faruwa ko da yaushe, ana yi ma yara shi, 'yan mata ana yi ma. Idan yanzu a misali in aka ce yarinya saboda dressing na banza ne aka yi mata fyaɗe saboda ta yi wani shiga mara kyau ko kuma shiga mai jin hankali, to ita 'yar shekara 1 wani irin dressing ta yi?
Ba mata adalci
Ɗan wata 6 da ake mawa a cikin pampers mai wani dressing ta yi?
Sosai.
Ta 2 years, yan shekara 3, 4, 5, duk wani dressing ta yi wadda bata ma san inda rayuwarta take, hankali ba ta ma da hankali. To me yasa ake yi musu fyaɗe?
Sosai ma.
Da ya kamata a bincike su kansu masu fyaɗen nan, a bincike akwai, in dai ba mutum yana da matsalar taɓin hankali ba, to akwai wani mugunta a tare da shi wanda in ma aka bashi ya ci gaba da yawo a sararin duniya zai yi abin da ya fi fyaɗe, don zai iya danna mutum ya yanka.
Za mu so to mu ji.
Saboda haka mu a matsayinmu na iyaye muke ganin faɗin.
A A ki ci gaba, ci gaba. Muna jin ki.
A matsayinmu na iyaye muke ganin kamar fyaɗe ga ɗiya mace ko kuma ga mace babban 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 al'amari ne wanda zai iya lalata mata rayuwarta gaba ɗaya ko kuma ya rusa mata rayuwarta gaba ɗaya, wanda za a iya cewa har iyakar ƙarshen rayuwar ba za ta ƙara jin daɗi ba, ko ta yi aure wata ma ba za ta iya haihuwa ba, saboda har yarinya wadda take da ƙananan shekaru aka yi mata fyaɗe za ka ga an lalata mata abubuwa da wata ba za ta iya haihuwa ba, wata ba za ta ƙara jin daɗin rayuwa aure ba ko da an samu ta yi aure ma, wata ma za ka ga ta yi developing wani mental health issues, wato kamar taɓin hankali wanda zai ci gaba da lalata mata rayuwa nan gaba. Saboda haka mu muke ganin wai an ɗaure mutum shekara 10, shekara 15 don ya yi bai isa ba, ko dai a bashi life imprisonment, ko kuma a hanging ɗin shi, ko kuma yanda ake halbe ɗan armed robbers, yanda ake zuwa a ji a suke facing firing squad, shi ma ya facing firing squad. Idan aka bashi for life yana cikin prison, duk wasu innocent people ma da za a ci gaba da sawa cikin prison ɗin nan, insha zai ci gaba da lalata su ne whatever he can da hannun shi ko da whatever. So barin su ma a prison suna infiltrating prison ne da bad eggs, waɗanda wasu bad eggs da suka fito za su ci gaba da abin da ya fara a cikin society.
Gaskiya.
Yasa muke ganin just to eliminate somebody that wanda zai iya yin fyaɗe, he's supposed to be eliminated, saboda yana da wani sickness kan shi, wanda sickness ɗin nan kuma bai da magani illa kawai ya tashi daga aiki.
To a ƙarshe za mu so in miki tambaya a cikin shirin nan da ni da Mr. Damage mun sha yin magana, ana mantawa da matan aure da ake raping ɗinsu, saboda mutane da yawa suna ganin kaman an da akwai aure a tsakanin mace da namiji ba za a yi raping ɗinsu ba, amma dai da akwai iyaye da 'yan uwanmu da yawa wanda ko ake raping ɗinsu, kuma wato ba su da muryar, ba su da damar da za su fito su kwaci 'yancinsu, saboda ana shigewa mafakar aure a yi musu wannan mugun ɗabi'ar.
Eh, to ban gane abin da kake nufi da matan aure ba. Mace da aure mijinta ya raping ɗinta?
Tsakanin mata da mijinta, miji ya yi wa matarsa fyaɗe.
Mijinta ya raping ɗinta ko wani na waje ya yi raping ɗinta?
A'a, mijinta ya yi raping ɗinta, saboda yana ganin mijinta ne. Kin san wato mutane da yawa suna ganin kaman raping ba zai yiwu ba tsakanin miji da mace saboda sun yi aure, amma dai kuma mata da dama ana raping ɗinsu kuma.
Eh, to in na fahimci ka, abin da kake nufi kamar a aure gaba ɗaya a nan a Afirka ko kuma a arewa inda muke babu rape a aure. A addinin mu gaba ɗaya, I don't know of Christianity gaskiya, amma mu dai a musulunci mu babu a aure, amma kuma akwai cin zarafi. Akwai cin zarafi yadda namiji zai ci zarafin matar shi. Ko da an ce in kana da aure ka mace, ko da wani lokaci ya kake buƙatar matar ka, you can go to her.
To Layin waya yana da Bismillah.
Ta ne. Hello?
Muna jinki. Muna jinki, bismillah.
Kana ji na?
Muna jinki.
To babu ba a so ana cewa akwai rape a aure, amma in one way or the other gaskiya akwai shi, amma cin zarafi ake ce mishi, wanda yawanci ni ba zan yi maka karya ba, 75% of mata da suke arewa abin da ke faruwa kenan, cin zarafi ne. Ba wai ba a yarda ko kuma ba a yarda a yi amfani da kalmar rape ba, sai dai a ce an ci zarafinta. Kuma wannan shi ma ya fi faruwa da yawa gaskiya. Ana cin zarafin mata, wata za a bubbuge ta, a yi mata yadda aka ga dama, a yi mata cin kaca ba, duk yana faruwa irin waɗannan abubuwan. Cin zarafi ne na iya mace da ake yi, amma yawanci ba a cika kiran shi a matsayin rape ba, wanda ko wurin mahukunta aka je za ka ga wannan a cika yin hukunci mai tsauri a kan shi ba, sai dai in ya kai ga har ya buge ta ya ji mata ciwo, wannan shi ne ake ɗaukar mataki a kai. Amma a nan wurin mu kaga su kamar ƙasashen Turawa, su akwai rape a aure. If you can without consent ɗin matarka, dole ka neme ta, za a ce ka yi raping ɗin matarka. Amma mu nan is been frowned at.
Okay. To ban sani ba ko da akwai wani magana wanda kike da shi kuma ni ban yi tambaya ba kafin mu kawo ƙarshen tattaunawar tamu, ga dama.
In dai akan issue ɗin rape ne, gaskiya magana ta ba za ta taɓa ƙarewa ba har sai mun ga lokacin da aka zo in an kama rapist ana hanging ɗinsu in public, kowa ya gani. To shine kawai za mu ji mun zama satisfied. Kuma abun kamar yadda na faɗa a fili a baya, abun is not ba wai na iyaye kaɗai ba ne. Eh, iyaye ya kamata iyaye su kula da 'ya'yansu, a sa ma 'ya'ya ido sosai, saboda yawancin yara ma a cikin gidajensu ake raping ɗinsu. People that we trust, neighbors, friends, family friends, extended family members, sauran 'yan gida, wasu brothers ɗinsu ma. Can you imagine wasu ma iyayensu da suka haife su suke raping ɗinsu a cikin gida?
Sosai.
So abun yana da yawa, yana da faɗi. Ya kamata a ce iyaye mata, har dai iyaye mata, mu sa ido akan abin da ke faruwa akan yaranmu maza da mata. Sannan kuma a the community level, a cikin al'umma kenan, ya kamata al'umma su zama sun waye akan wannan abubuwa. Idan an samu yarinya da aka yi mata fyaɗe ko kuma aka yi raping ɗinta, kamata ya al'umma a tashi a yi magana, a yi faɗa akan abin, sannan kuma a tabbatar da yarinya ta samu justice. Sannan kuma a gwamnati ya kamata gwamnati ta daina harkokin fyaɗe riƙon kai na kashi. Ya kamata ɗauke shi a matsayin babban abu. Rape is a capital offense. Ya kamata a yi teaching ɗin shi a sort. Sannan kuma a matsayin judiciary ya kamata a ƙarfafa wannan law ɗin. Law ɗin ai akwai ta, ba babu ita, kamar abin da Zainab, Justice Zainab Bulkachuwa ta faɗi, ta ce ta sha treating rape cases wanda ta yi treating ɗinsu da death sentence, amma sai kaga an yi appealing. In aka yi appealing sai a dawo kuma sai a yi reversing cases mostly in most places. Saboda haka ya kamata a ce an tsaurara wannan dokar ta death sentence for rapist. Mu abin da muke kira kenan, no jail time. Wani jail time ma ba zai yi ba, wani castration duk bai yi ba. Eh, za a iya mai wanda ya rape yarinya, za a iya castrating din shi don shi ma ya ji pains ɗin da wannan yarinyar ta ji. Sannan afterwards ana iya yi mishi wani hukunci wanda ya fi wannan, saboda a ba saura tsoro kada su yi suna.
To, yes ma, amma ana gani wai sometime ba da hukuncin kisa za a iya samun kuskure bisa wai bincike bai tsauri ba, kuma an yanka wani hukuncin kisa because of rape. To ba a tunani wai akwai shawaran da za a iya bayar da ya za a iya ɗaukan evidence, saboda ko a'a degree ɗin rape ɗin awawa ne akan a yanka kowa hukunci ɗaya, kamar yadda aka a Turai yanzu akwai degree murders da sauransu? What do you think?
Eh, kaga Akwai wanda in ka ga yawanci da bakin su, wani za ka ga an ce, hello?
Muna jin ki, bismillah.
Hello? Ok, za ka ga an ce ya yi fyaɗe har ta mutu. An yi ma yarinya fyaɗe har ta mutu, gashi an kama wanda ya mata fyaɗen kuma ya ansa shi ya mata fyaɗe har ta mutu. To kaga wannan, kai a ganin ka wani hukunci ya kamata ya face?
Gaskiya shi ma walba ne walba masa abin da ya yi mata.
Ya yi ma yarinya It's supposed to be life for a life ai. Wannan kuma ya zo ya yi mata fyaɗe, okay, bata mutu ba, amma gaba ɗaya for the rest of her life she will be useless.
Shi ma sai a
Tana ta samu taɓin ƙwaƙwalwa, ta samu. So ka gani, you cannot differentiate the two ai. He has injured a person for life. Wannan kuma he has taken a life. So it can be, the punishment can be milder idan ba a samu rashin rai ba. It can be milder, maybe castration. But idan har an rasa rai, wani ya yi fyaɗe ma ƙananan yara ko kuma babban mace har an rasa rai, wani suffocating ɗinta ake yi har ta mutu, wani kuma strangling ne ake yi, wani kuma ci mata ciwo, wani kuma abin da aka yi mata ne ba za ta iya ɗauka ba har take mutuwa. So kawai life for a life. In so in bata mutu ba, yana iya castration ɗin da sauransu for everybody to see.
To, wato mun so mu same ki tun da farko saboda da akwai tattauna da dama da muka so mu yi da ke, amma dai a iyawa wanda muka samu ba wanda mu sai dai godiya cikin teku. Mr. Damage kuma ya ce sararin samaniya.
I will Always be available. I will always be available, insha Allah.
To, dama abin da nake so in ji kenan.
Mun samu matsalar network ne kuma matsalar connection a da farko.
To, insha Allahu nan gaba za mu ƙara neman ki in Allah ya yarda, saboda irin ku dole a dinga tuntuɓar ku lokaci zuwa lokaci don saboda a ji ra'ayoyinku.
To Allah ya sa, Allah ya sa. Kuma na gode Muradi TV, na gode, ina gaida Mr. Dimeji. Oladimeji.
Thank you very much.
Thank you very much. I'm very grateful.
Likewise.